Saboda haka ka zam ka san me kake yi. Ka duba ƙasarka, musamman ka duba arewacin Najeriya, ka duba matsalar tsaro da kake ciki, ka duba matsalar karayar tattalin arziki da kuke ciki, ka duba matsalar rashi da kuke ciki, ka duba matsaloli na komai da ci baya, ka duba yawan almajiranku.
Allahu akbar. Allahu akbar. Gaskiya ne.
Saboda haka ku zam wayayyu. Kar bayan zaɓe ku zo kuna cewa ana abu kaza, su malam sun yi shiru.
Gaskiya.
Ba haka ba ne? Ai abin da ake faɗa kenan. Sai an zo an ma mutane bayani sun ƙi, sai sun fada inda suka faɗan su zo ce kuma an ja baki an yi shiru ba a magana. To ai maganan kenan.
Shikenan. Gaskiya ne. Wallahi.
Ai maganan kenan.
Haka ne.
Ni zan zo in ce muku ku fito ku yi zanga-zanga ne?
Na. Na. Babu.
Amma du macuci wadda al'ummarsa bata dame shi ba, yanzu wadda suka yi ta zuba kuɗi a 2023, yanzu suna zuba kuɗin? To yanzu ai za su zo su fara zubarwa.
Za su zo. Haka ne.
To kai mahaukaci ne?
Gaskiya ne.
Lokacin da ba zaɓen bai san da ku ba ne?
Haka ne. Ya sani.
Bai san da ku ba ne?
Ya sani.
To yanzu za a je a fito da mashina an tara su, keke keke napep an tara su. Wannan language ɗin fa tun kusan shekara 40 ko 50 ake cewa mutanenmu 'yan arewa kamar kaji ne, in an zuba musu tsaba za a kama su. Yanzu bai kamata ku 'yantar da kanku ba?
Wallahi. Haka ne wallahi.
Ya baka mashin akan me?
Wallahi.
Kai bawa ne?
Na. Na.
So suna nan suna ta kai kawo, ko kuma kuna kwanci. Sannan muna kira duka dai, ai nasiha ce da jan hankali ga su 'yan siyasanmu da jagorori manyan da matsakaitan, ku dubi al'ummarku, ku dubi halin da ake ciki a ƙasar nan, musamman ku dubi halin da ake ciki a arewa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Rashin tsaro dai kullum ruruwa yake yi daga jiha zuwa jiha.
Haka ne.
Kar ka karɓi wani abin duniya ka zo ka ɗora wa mutanenka abin da zai mai da su baya. Domin su waɗannan 'yan siyasa ai su ne suke tantance waɗanda za su tsaye da su takara. Ku ji tsoron Allah, ku kalli ƙasarku, ku kalli yankinku, ku kalli al'ummarku. Za ka samu a yanki ɗaya, a zone ɗaya, za ka iya samun state uku ko huɗu da duk state ɗin babu kamfani mai ƙarfi wadda za mutum 100 za su iya aiki a ciki.
Gaskiya ne. Haka ne.
Haka ne man sagir. Jiha za ka samu jiha ba wani tsayayyen kamfanin da mutum 100 za su ci abinci a jikinsa.
Gaskiya.
Jiha ta mutu ko bata mutu ba? Ta mutu.
Wallahi. Kai. Inna lillahi.
Ta mutu. Ku duba rashin tsaron al'ummarku, ku duba karayan tattalin arzikin al'ummarku, ku duba ci bayan al'ummarku. Duk lokacin da aka zo ƙididdigan jihohin da suka fi talauci a ƙasar, jihohinku ake kirgawa. To akan wannan wani ya zo ya baka mota? Akan wannan wani ya zo ya baka mashin ko a daidaita sahu?
Inna lillahi.
Eh, saboda haka in ka farka, ka farka ma kanka, in baka farka ba, wa kanka. Sannan muna roƙo malamai, don Allah a yi taka tsantsan da shiga hidimar 2027 wajen kiran mutane su yi wani, su yi wani, su yi wani.
Gaskiya ne. Allahu akbar.
Muna jan hankali.
Allah ya biya da aljanna.
Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Idan ba ka da alƙibla Wacce za ta zam kariya da mafita ma al'ummarka. Don Allah ka danna son zuciyarka. Irin abubuwan da suka faru a 2023 ya yi muni.
Ya yi muni. Haka ne wallahi. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Ku kalli al'ummar, kar ka kalli kanka, kar ka kalli ƙungiyarka, kar ka kalli jama'arka, kar ka kalli waɗanda suke tare, ka kalli al'ummarka. Ka kalli al'ummar, ka kalli mafita na al'ummar, menene mafi dacewa? Ku kuma talakawan ƙasa, ku kuma talakawan ƙasa, ku zaɓi mutanen kirki a kowace jam'iyya suka fito.
In Allah ya yarda.
Kar ku yadda a lazimta muku wata jam'iyya a ce ita ce za ku zaɓa banda wata jam'iyya. Duk inda na ƙwarai wadda kuke kyautata mishi zato ya fito, ku tsaya ku yi ma kanku abin da ya dace. Ku tsaya ku yi wa kanku abin da ya dace. Amma dai dukan labarin, dukan labarin za ka gane shi ne randa aka gama zaɓe. Saboda haka in an samu mafita da taimakon Allah, to an samu sauƙi. Kuma muna roƙon Allah ya shigo mana cikin wannan al'amarin. Allah ya shigo mana cikin wannan al'amarin. Allah ya kame hannun wawayen cikinmu. Allah ya kame hannun wawayen cikinmu.
Amin.
To Allah sai ya ce, awalam yahdi lillazina yarithuna al-arda, shin bai zama nusarwa ba ga waɗanda suke gadon ƙasa? Min ba'di ahliha, bayan ahalinta wadda suke zaune a cikinta. Allau nasha'u, Allah ya ce inda mun ga dama, asabnahum bi dhunubihim, Allah ya ce da mun azabtar da su da zunubansu. Kaga kenan akwai abun ɗaukan izina. Allah ya ce wa yatba'u ala qulubihim fahum wa natba'u ala qulubihim fahum la yasma'un. Allah ya ce to mun yi rufi akan zukatansu, saboda haka Allah ya ce ba su ji. Tilkal qura naqussu alayka min anba'iha. Allah ya ce to duk waɗannan alƙaryu muna baka labarin su ne kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Naqussu alayka min anba'iha, muna kissanta maka labarbarin su ne. Mu ɗauko wannan al'umma mu ce maka ga yadda ta kaya, mu ɗauko wannan al'umma mu ce ma ga yadda ta kaya, mu ɗauko wannan al'umma mu ce ga yadda ta kaya. Walaqad ja'atuhum rusuluhum bil bayyinat. Allah ya ce haƙiƙa manzanninsu sun zo musu da hujjoji bayyanannu. Fama kanu liyu'minu. Allah ya ce amma ba su kasance sun yi imani ba, lima kazzabu min qablu, na abin da suka karyata da farko. Dama lokacin da manzannin suka zo, ba Allah ya ce sun karyata ba? Allah ya ce to ba su juya da baya ba, ba su dawo sun yi imani ba. Fama kanu liyu'minu. Allah ce ba su kasance suna masu imani ba, bima kazzabu min qablu, na abin da suka karyata tun da farko. Allah ya ce kadhalika yatba'u Allahu ala qulubil kafirin. Haka nan Allah ke rufi akan zukatan kafirai. In aka rufe zuciyar mutum shikenan ya taɓe, ya halaka, lissafinsa ba zai fito ba. Lissafinsa ba zai fito ba. Allah ya ce wa ma wajadna li aktharihim min ahadin. Allah ce ba mu samu mafi yawansu da cika alkawari ba. Ga alkawura da aka yi da su, ga dokoki da Allah ya ɗora musu, ga yarjejeniya da aka yi da su. Allah ya ce wa ma wajadna li aktharihim min ahadin, ba mu samu mafi yawansu da cika alkawura ba. Wa in wajadana aktharahum la fasiqin. Allah ya ce kai mun samu mafi yawansu ma fasikai ne. Sun kida'a, sun bijire, sun kafirce. Mafi kashi da karanta, Allah ce su ne suka riƙe alkawarin Ubangiji, su ne suka riƙe abin da annabawa da manzanni suka zo da su, kuma su ne suka tsira. Allah ya samu a cikin waɗanda za su tsira duniya da lahira. To jama'a, sai mu kwana a nan.